أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وإن شر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana barka da wannan lokaci, barka mu da haɗuwa a wannan masallaci da ake kira da suna Masjidu Badr da ke nan unguwar Kubwa a yankin babban birnin tarayya na Abuja, a wannan dare wanda yanzu mun shiga daren Alhamis, wanda shine daren 21 ga watan Rabi'ul Akhir, shekarar hijira ta 1446, daidai da lissafin 23 ga watan Oktoba 2024. Kamar yadda malami mai gabatarwa ya ambata, mu baƙi ne daga Zaria, daga makarantar Malam Albani Zaria, Allah ya gafarta mishi. Mu ɗalibai ne cikin ɗalibansa, kuma mun zo ziyara ta zumunci da ‘yan uwantaka ga ‘yan uwanmu a wannan yanki, musamman mutanen yankin Buhari, wanda su suka karɓi bakuncin mu, Allah ya saka musu alkhairi. Ina so zan yi mana takaitacciyar tunatarwa game da matashiyar da aka ambata game da rukunnan kyawawan ɗabi'u. Ina so zan gina wannan tattaunawa ne ƙarƙashin wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kamar yadda al-Imamu Abu Isa at-Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin jami'i ɗinsa, a cikin jami'in Tirmidhi, cewa Abu Huraira ya ba da labari cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce masa: ma akthara ma yudkhilun nas aljannata, ma akthara ma yudkhilun nas aljannata. Aka ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene mafi girman abin da zai shigar da mutane aljanna? Da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya, sai ya ba da amsa da cewa taqwallahi wa husnul khuluq. Yace taqwallah, abin da zai shigar da mutane aljanna mafi girma shine jin tsoron Allah, wa husnul khuluq, da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, kuma hadisi ne kyakkyawa mai inganci. Zamu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci abubuwa guda biyu, ya ce su ne mafi girman abin da zai kai mutane aljanna. Na farkon su shine kyakkyawar ɗabi'a, wato tsoron Allah. Na biyu kuma shine kyakkyawar ɗabi'a. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, da ya zo yana magana a cikin littafin shi mai suna Al-Fawaid game da wannan hadisi, sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa tsakanin abubuwa guda biyu, tsoron Allah da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Yace saboda mene? Saboda tsoron Allah shine abin da zai daidaita tsakanin bawa da ubangijinsa. Yace li'anna taqwa huwa allazi yuslihu bainal abdi wa rabbi. Yace saboda tsoron Allah shine yake daidaita abin da ke tsakanin bawa da ubangijinsa. Wa husnul khulq, ya ce shi kuma kyakkyawan ɗabi'a, yuslihu ma bainal abdi wa khalqillahi. Kyakkyawar ɗabi'a ita kuma ita ke gyara alaƙa tsakankanin ɗan adam da sauran halittun Allah, wanda kuma abin da Allah yake so da ɗan adam shine ya bautata wa Allah, sannan kuma ya kyautata ma bayin Allah. Ɓangaren bautata wa Allah shine taqwallah, ɓangaren kyautata wa bayin Allah shine kyakkyawar ɗabi'ar da ake nema tare da shi. Saboda haka na farkon taqwallah, Jibril Qayyim yake cewa fa taqwallahi tujibu lahu mahabbatallahi. Idan mutum yana jin tsoron Allah, to wannan zai saman masa da ƙaunar Allah, Allah zai ƙaunaci shi. Sannan wasul khalqi khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a kuma, yad'u ila mahabbatihi bainal khalqi, wannan kuma zai ja mishi kyakkyawar mu'amala da kyakkyawar matsayi a tsakankanin bayan Allah. Don muka kalli wannan maganar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ambaci abin da zai kai mutane da yawa aljanna, ya kawo waɗannan ƙa'idojin, dole ya da kyau mu tsaya mu kalli muhimmancin waɗannan abubuwa kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin wannan hadisi, kuma a cikin hadisai da yawa ya ta yin maganganu masu kama da wannan. Alal misali, har ila yau al-Imam Tirmidhi ya ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum ilayya majlisan fil jannati ahasinuhum akhlaqan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai daga cikin ku ku musulmi waɗanda na fi son su a zuciyata kuma waɗanda ranar alkiyama za su zama sun fi kusa da ni a aljanna, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne ahasinukum akhlaqan, waɗanda suka fi kyan ɗabi'a, mutanen da za su zauna kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kusanci na sosai a alkiyama da kuma a tun a nan duniya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunar su a cikin zuciyarsa, babu kamar mutane masu kyawawan ɗabi'u. Kun ga wannan yana nuna muhimmancin a ce ɗabi'ar ka mai kyau ce, za ta sama maka da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ta sama maka da gida mafi kusanci da shi a aljanna. Haka a cikin wani hadisi ya ila yau wanda shi ma al-Imamu al-Bazzar ne ya ruwaito shi a cikin musnadinsa, haka nan Ash-Shaykh al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih Targhib wa Tarhib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Abu Huraira, innakum lan tasa'un nasa bi amwalikum. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ku ba za ku iya wadatar da mutane da kyaututtukan da kuke musu na dukiya ba, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba mutane duka dukiyoyinku ba, kuma ko kun ba su ba za ku iya yalwatar da su yadda suke so ba. Sai annabi ya ce walakin yasa'uhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluqi. Yace amma abin da za ku yi musu su ji daɗin rayuwa da ku shine bastul wajhi, sakin fuska, wa husnul khuluqi, da kyakkyawar ɗabi'a. Waɗannan abubuwan suna nuna mana wato muhimmancin ɗabi'a ta gari ga musulmi. Har ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin addu'o'insa da yake yi, akwai addu'ar da yake yi cikin addu'o'in buɗe sallah, wato du'a'ul istiftah. Yakan faɗa kamar da al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce idan ya yi kabbara kafin ya fara karatun Fatiha, yakan yi shiru yana yin addu'ar da ake ce ma du'a'u al-istiftah, addu'ar buɗe sallah. Waɗannan addu'o'i suna nan kala-kala, mabambantan sigogi da aka ruwaito, zaka iya ganin su mabambanta ko da nan cikin littafin Sifatus Sala na Sheikh Al-Albani ko cikin littafin Al-Azkar An-Nawawiyya na al-Imamu An-Nawawi rahmatullahi alaihi wa alal Albani. To daga cikin nau'in addu'o'in da aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ruwaito yana faɗa a buɗe sallarsa, yakan ce in yayi kabbara sai ya ce inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin allahumma ihdini li ahsanil a'mali wa ahsanil akhlaqi innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wa qini sayyi'al a'mali wal akhlaqi la yaqi sayyi'aha illa anta. Nabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan addu'a, yakan fara da faɗin Allah madaukakin sarki, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lallai da sallata da yankana da rayuwata da mutuwata duka na Allah ne Ubangiji madaukakin sarki, la sharika la, babu abokin tarayya a gare shi da ɗai, wa ana minal muslimin, kuma ni ɗaya ne cikin musulmai. Sai ce Allahumma ya Ubangiji, ihdini li ahsanil a'mal, ina roƙonka ka shiryatar da ni zuwa ga ayyuka mafiya alkhairi, wa ahsanil akhlaq, kuma ina roƙonka ka shiryatar da ni zuwa ga ɗabi'a mafi kyau, Innahu la yahdi ilaiha illa anta. Yace lalle babu wanda yake ba mutum kyakkyawan aiki ko ya ba mutum kyakkyawan ɗabi'a sai kai. Idan mutum ya ga yana yin kyakkyawan aiki na gari, to tawfiki ne daga Allah, ba dabarar shi bace. Haka ne idan mutum ya ga Allah ya bashi halayya na gari, wannan ma tawfiki ne daga Allah, ba iyawarsa bace. Saboda haka ma'aiki ya zama yana yin addu'a, yana neman Allah ya datar da shi da halaye nagari da kuma ayyuka nagari. Sannan sai yake cewa waqini, kuma Allah ka tsare ni li aswa'i ko an sayi al akhlaq, ka tseratar da ni waqini sayi al amali wal akhlaq, ka tseratar da ni daga munanan ɗabi'u da munanan ayyuka. Yace la yaqi sayyi'aha illa anta, babu mai tare mutum daga aikata munanan ayyuka da munanan ɗabi'u sai kai Ubangiji maɗaukakin sarki. Wannan cikin addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a wannan riwaya da Jabir dan Abdullah ya ruwaito, kamar da ke cikin Sunan al-Kubra da Al-Mujtaba ta Imam An-Nasa'i. A wata riwaya kuma har ila yau da Tirmidhi ya ruwaito daga Ziyad ibn Ilaqa, daga babansa, daga baffansa, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga munanan ɗabi'u da munanan ayyuka da munanan tunani. Suna nan dai da yawa a irin waɗannan. Hakanan riwayar al-Imam Ahmad daga Ibn Mas'udin, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, na gode maka kayi mini kyakkyawar halitta, kuma ina roƙonka ka bani kyakkyawar ɗabi'a. Wannan ma duka suna cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan muka kalla sai mu ga cewa su ɗabi'u, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin al-Adab al-Mufrad daga Ibn Mas'udin, yake cewa Ibn Mas'udin yana cewa inna Allaha, lalle shi Ubangiji, qasama akhlaqakum kama qasama arzaqakum bainakum. Allah ya raba ɗabi'unku kamar yadda ya raba arzikinku. Kamar yadda Allah ya yi wasu talakawa, wasu masu arziki, wasu matsakaita, to haka ya yi wasu masu kyawawan ɗabi'u, wasu masu munanan ɗabi'u, wasu matsakaita. A cikin hadithin al-Imamu at-Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da Allah ya zo halitta annabi Adam alaihi salam, da Allah ya ba mu labarin an halicce shi daga ƙasa ɗin nan, Allah maɗaukin sarki ya umarci mala'iku sun ɗebo kowace nau'in ƙasa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ja, da fara, da baƙa, da mai tauri, da mai laushi, da mai wari, da mai kyan gani, da mai munin gani, duk sai da aka haɗa nau'in ƙasa iri daban-daban, kamar ka ce da marmara, da yashi, da jar ƙasa, da ƙasar filasta, duk ƙasar da ka sani. Sai da aka haɗa iri daban-daban aka cura ta waje guda, sannan sai aka ɗebi abin da aka halicci annabi Adam daga wannan ƙasa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda haka ku ƴaƴan annabi Adam kuka bambanta, fa minkumul abyadu wal aswadu wa baina zalik. A kalar jikinku sai wani ya zama fari, wani ya zama baki, wani ya zama ruwan tarwada. Wa minkumus sahlu was sa'abu wa baina zalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma sai zama a cikin ku akwai mai saukin hali, wani kuma mai wahalar sha'ani, ko kuma wanda yake tsaka-tsaki. Haka zaka ga mutane iri daban-daban, duka suna biyo ɗabi'ar asalin maddar da Allah ya halicci a ubanmu annabi Adam alaihi salam daga ita ne. To idan muka kalli waɗannan abubuwa sai mu gane kenan, kamar yadda Ibn Mas'udin ya ambata a wancan asari nashi da ke cikin littafin Al-Adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari, cewa Allah ya raba arziki kamar ya raba ɗabi'u kamar yadda ya raba arziki. Saboda haka zaka ga mutane da ɗabi'u iri daban-daban, kamar yadda zaka ga mutane da halin wadata ko rashin ta iri daban-daban. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake addu'a yake neman tsari daga talauci, haka kuma yake addu'a yake neman tsari daga munanan halaye. Ina fata muna ganewa jama'a. To da malamai suka zo suka kalli waɗannan abubuwa sai suka lalubo wasu hadisai don ganin muhimmancin wannan ƙadiyya ta ɗabi'a da hali na kirki Da kuma nauyinsa akan ma'auni, kamar yadda yake cikin hadisin Abu Dawud daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Darda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'in athqalan fil mizani min al akhlaqil hasana ko min husnul khuluq, babu abin da ya kai nauyi a ma'auni ranar alkiyama kamar nauyin wato a kyawawan ɗabi'u. A wata riwayar ta al-Imam Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'in yudau fil mizan athqala min husnul khuluq, babu abin da ya kai nauyi a ma'aunin mutum ranar lahira kamar ɗabi'a mai kyau. Wa inna sahiba husnul khuluqi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ke da kyakkyawar ɗabi'a la yablugu bihi darajatal sa'imi wal qa'imi, yana iya kaiwa darajar wanda ke yawan azumi da wanda ke yawan sallar dare. Ko mutumin da bai sallar dare, bai azumin nafila, amma kuma ranar alkiyama ma'aunin shi zai yi nauyi fiye da nauyin kai da kake sallah da daddare ko kake azumi idan kai baka da hali mai kyau. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa sahabbai cewa wane dan aljanna ne. Sai Abdullahi dan Amr dan As sai tafi gidan wannan mutumin, ya je zanta mishi wani labari, ya nemi alfarma a wurin wannan mutumin cewa yana so ya yi ‘yan kwanaki a gidan mutumin. Shi dabararsa yana so ya san wani irin aiki mutumin nan yake, domin dai ba a ganin shi a gaba-gaba wurin jihadi, ba a ganin shi a gaba-gaba a makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cikin gama garin mutane ne, magmul. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi ya ce wa na faɗan aljanna ne. To sai abin ya ba Ibnu Abdullahi dan As mamaki. Shi kuma yana cikin ustazai masu ƙoƙari, masu sallah, Alaramma ne, ga sallar dare ga azumi. Sai ce bari ya je ga aikin mai wannan bawan Allah yake yi, haka ba shi wannan matsayin. Sai da ya kwana 3 a gidan mutum yana bakunta, kullum yana bacci da ido ɗaya, yana so ya ga wai in dare mai mutumin nan yake. Sai ga mutumin nan kuma babu abin da yake yi, sallar isha a masallaci, zai dawo gida ya yi shafa'in shi da wuturi rakawa 3, ya yi addu'a shi ta kwanciya bacci, kawai sai ya kwanta bacci, ya ci gaba da juye-juyensa, yana munsharinsa, ba zai farka ba sai an yi asalatu, ya tashi ya sallar shi ta asubahi, ya yi azkar ɗinsa, ya koma baccin safe ma. Abin ya ba shi mamaki wannan ustazu. Rana ta uku sai ya ce wai kai tsakaninka da Allah, iya abin da na ga kana yi shi kare kake a ibada? Yace abin da kawai nake yi kenan. Yace amma to me kai wanda har ya ja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan kalma akan ka? Sai da mutumin nan ya shiru ya ce to ni dai ban san wani aiki da nake ba, in banda cewa ni dai bana kwana da kowa a raina, bana jin haushin wani musulmi ko in ji wata hassada ko wani bakin ciki akan wata baiwa da Allah ya mishi. Sai na zo kwanciya kawai ina yin zero in mind na ne kawai in kwanta in yi bacci, na tashi bana tunanin komai. Kyakkyawar zuciyarsa game da musulmi dan uwansa, wannan shine abin da ya sama mashi wannan falala. Sai Abdullahi ya ce mashi to ina ganin wannan shine kyakkyawan aikin da kai har Allah ya gani ya karɓa kuma ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya sanar mana. Saboda haka al'amarin ɗabi'a mai kyau al'amari ne babba, da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita magana akai, ya yawaita magana akai, yana cewa inna ma bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Aka tambayi Aisha aka ce ya Ummul mu'minin, ma kana khuluqun nabi sallallahu alaihi wasallama, menene ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Tace kana khuluquhul qur'an, ɗabi'arsa ita ce aiki da alqur'ani. Wato duk wani umarni da alqur'ani ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai aikata shi 100%. Duk wani hani da qur'ani ya hane shi zai aikata shi 100%. Kamar da Ibn Qayyim yake cewa har yayi wayi gari ma ya fita daga ɗabi'arsa ya koma cikin ɗabi'a alqur'ani, tare da cewa dama Allah ya halicce shi akan kyawawan ɗabi'u da kyawawan mu'amala da mutunci da sanin ya kamata, amma ya ƙara ninninkawa bayan saukar masa da alƙur'ani. Babu wani umarni da Allah ya yi masa sai da ya aikata wannan umarnin, babu wani hani da Allah ya masa sai da ya zama ya hannu 100%. Saboda haka in kana so, kamar da Aisha take cewa, in kana so ka san me ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to karanta alƙur'ani, inda aka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, Ya ayyuhal ladzina amanu, duka wannan maganganun da aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata su 100 bisa 100, har da abin da ya masa nauyi kamar qadiyar Zaidu, yaron gidan shi, da Allah ya ce falamma qada Zaidun min hawataran zawwajnaka, yana jin nauyin wannan magana, har Allah yake ce mishi wa takhshan nasa, kana jin tsoron mutane saboda kunya ta ɗabi'a da yake da ita. Akwai kunya a ce yaron gidanka, ko yanzu ne yaronka a kasuwa ko a ofis, matar da kai ka biya kuɗi ya aure ta, kai kai hidimar aurenta, kuma ka ce an ce ya sake ta kuma kai za ka aura, kaga akwai nauyi a ɗabi'ar ɗan adam. To amma hukuncin Allah ne, kuma shi Allah baya jin kunyar gaskiya. Wallahu la yastahi min alhaq. Saboda haka haka aka aikata din yadda Allah ya ce ai haka aka aikata. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'ance yana jin nauyin dama Allah zai mishi zai ɗaga mai kafa akan wannan hukuncin, amma haka ya aikata. Kaga saboda haka ya zama da cikakkiyar ɗabi'a mafi cika, shi yasa ma'auninsa a alƙiyama ya fi na kowa cika. Shi yasa darajarta a gurin Allah ta fi ta kowa, saboda ya cika duk aikin da Allah ya sa shi, salawatullahi wa salamuhu alaihi fil akhirati wal ula. To dan haka al-imamu Abu Dawuda sai ya ƙara ruwaito wani hadisi daga Abu Umamata radiyallahu anhu. Abu Umama yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na lamunce ma wanda duk ya daina musu koda yana da gaskiya, to na lamunce masa cewa za a bashi gida da an shiga aljanna. Rabat shine da an shiga, shine na farko. Wa ana za'imun bi baitin fi wasatil janna liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan kuma na lamunce ma wanda ya daina yin ƙarya ko da kuwa a cikin wasa ko raha ko ba'a ko da sunan ina abin da yake na yanzu a ce ana yin mai sunan shi ma prank, jazakallahu khairan, prank, a ce da sunan prank ko mutum ya faɗi wata ƙarya ko ya shirya wani zance mara asali, to ko da wannan kabari don Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya lamunce maka Allah zai baka gida fi wasatil janna, tsakiyar aljanna. Sannan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana za'imun bi baitin fi a'lal janna liman hasuna khuluqa, wanda kuma ya kyautata ɗabi'arsa, ya ce to shi kuma ina mishi alƙawarin cewa gidansa a can sama aljanna ne. Kaga aljanna tana da mataki uku kenan ta wannan fuska. Akwai mataki na ƙasa, shine ga wanda ya daina jayayya ko da yana da gaskiya. Akwai mataki tsaka-tsaki, shine ga wanda ya daina ƙarya ko da ta wasa. Akwai mataki na can sama, shine ga wanda ya tattara kyawawan halaye. Su ma waɗannan guda biyun suna cikin kyawawan halayen, amma wanda ya tattara gaba ɗaya shi za a ba wancan matsayin. To abin da nake so na kai gare shi, wato wanda shine nake ganin kamar maudu'in mu na wannan zance, wannan da muke yi duka kamar muqaddima ne. Maudu'in mu na wannan zance shine wata magana da al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa a littafin shi mai albarka da ake ce mashi Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ibn Rajab wani mashahurin malami ne cikin malaman musulunci da ya rayu a ƙarni na 8. Za ka iya cewa jika ne ga Ibnu Taimiyya a ilimi, don malamansa su ne su Ibnu Qayyim, ɗaliban Ibnu Taimiyya, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Allah ya ma alƙalamin shi albarka da littattafai masu fa'ida ƙwarai. To daga cikin littattafan ya yi sharhin arba'una haditha, ya ƙara hadisai 10 ya mai da su 50 sai ya musu sharhi. Wani arba'una haditha da muka sani na yan islamiyya na al-Imam Nawawi, littafi ne mai albarka ƙwarai da gaske, saboda ya tara manya-manyan hadisai masu ƙananan lafuza amma masu faɗin ma'ana. To a ciki akwai wasu hadisai da suka zo da Ibn Rajab yake cewa an samo magana daga Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani, wannan malamin nan mai littafin Risala wanda ake cewa Malikun al-Saghir, Allah ya gafarta mishi. A wannan risala ta fiqhin malikiya da ake karantawa, wannan malami yana cikin malamai da suka yi rubutu suka yi magana akan hadisan. Sai Ibn Rajab ya ɗauko magana inda yake cewa jima'u adabil khairi Wa azimmatihi tatafarra'u min arba'ati ahadith. Yace tattaruwan ladubba da halaye nagari da kundin alkhairi na ɗabi'ar musulmi sun dogara ne akan wasu hadisai guda huɗu. Hadisi na farko shine qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda yayi imani da Allah kuma yayi imani da cewa da gaske ne akwai tashin alkiyama, falyaqul khairan, to duk sanda zai faɗi magana ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko kuma ya shiru kar ya magana in dai babu alkhairi a cikinta. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, kuma yana cikin wannan littafi na 40 haditha ko. Wa qawluhu, hadisi na biyu, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Yana daga cikin kyan musuluncin mutum shine ya daina shiga abin da ba ruwansa. Wannan shi ma hadisi ne wanda al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito shi. Sheikh Al-Albani, Malam Muhammad Nasiruddin ya inganta shi, inda yake akwai wasu malamai da suke da maganganu akan ingancin sa, amma ba nan ne mahallin waɗannan maganganu ba. Hadisi na uku shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari ya kadaita da ruwaito shi, wanda wani mutum ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi ausini, ya manzan Allah ka ja mini kunne ka mun fada. Sai annabi ya ce la taghdab, kar kai fushi. La taghdab, kar kai fushi. To wannan gajeren hadisin nan la taghdab, malam Ibn Abi Zaid ya ce shine hadisi na uku cikin tiraku a kusurwa guda huɗu na hadisan da suka tattara ginshiƙan ɗabi'ar musulmi, ɗabi'a ta gari. Na ƙarshe na huɗu shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ko kuma lafazin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku imaninsa bai cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Waɗannan hadisan guda huɗu su ne rukunnan kyawawan ɗabi'u a gun musulmi. Idan ka yi aiki da su su hudun nan, to za ka tattara duk wani abu da ake buƙata na kyakkyawar ɗabi'a wanda zai cika maka ma'auninka daga ƙarshe ka samu ka tsira ranar lahira. Saboda duk gwagwarmayar da ake a duniyar nan jama'a shine fa dan a tsira ne ranar lahira. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin dogon hadisin Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu, wanda Mu'azu kamar da ke cikin Bukhari yana zuwa ya sallar isha tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya koma anguwarsu, can ma kuma shine liman, ana jiran sai ya zo ya ba da sallah. To idan ya je, babban mahaddaci ne Alaramma, yana cikin manyan mahaddata a cikin sahabbai, sai yakan tsawaita karatu fiye da abin da aka saba gani a gama garin limanci. Mutane ba su jin daɗin wannan sallar da yake, amma ba yadda suka iya da shi. To sai aka samu wani matashi ranan, shi kuma sai ya tawaye. Shi ya dawo daga kiwo, ya zo da dabbobinsa, ya gaji, yana Allah Allah a yi sallah ya tafi gida ya huta. Sai kuma aka yi rashin sa'a, wannan limami Alaramma ya zo kawai ya ɓallo bakara ya ta yi. Saboda ka wancan mutum da ya gaji ya ga gaskiya saboda Allah ba zai iya ci gaba da bin sallar nan ba, saboda ka sai ya koma gefe ya ƙarasa sallar shi a taƙaice, ya kora raƙuman shi ya tafi gida. Aka gama sallah sai aka kawo ƙaran shi gun liman. Wasu suka gan shi suka ce to wane fa munafiki ne, in ba munafurci ba ta yaya za ana sallah ana karatun alƙur'ani ka fita ka tafi gida? Suka sannafa shi cikin munafukai. Da gari na wayewa sai suka kai ƙaran shi gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kai ƙaran shi suna tuhumar shi da munafurci, shi kuma ya kawo ƙaran liman yana tuhumar liman shi kuma da tsananta Musa a sallah. Saboda haka sai aka gama gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ta bakin wannan matashi, ya kuma ji ta bakin su ma ƴan kwamiti da suka kawo ƙara. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci Mu'azu, ya mai tankiya, ya mai fada, ya ce mishi kana so ne ka zama fitina a cikin musulmi ya kai Mu'azu? A fattanun anta ya Mu'az? Ya ce ina kake ga sabbi, ga walfajiri, ga halataka hadisul gashiya, ga wadduha, duk ba su ishe ka ba, sai ka je ka tsokano musu bakara. Ya ce daga yau In za ka yi sallah da mutane ka taƙaita musu, a cikinsu akwai tsoho, akwai mai larura, akwai mace, akwai yaro, akwai mara lafiya, akwai mai buƙata. Idan ka je za ka yi kai ɗaya cikin dare a matsayinka na alarama, ko za ka yi kai kaɗai ka rasa sallah, sai kai ta yi iya san ranka. In ka ga dama duk wani uku kai sauka. Wannan ma suna son wannan karatun ko? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan matashi, to kai kuma da ka koma gefe a kai, tun da na koma gefe kawai na yi sallata ne, na roki Allah, na ce kawai Allah ya gafarta mu, ya sa na aljanna, kai ya sa na wuta. Sai ya ce fa inni la uhsinu dandanatak wala dandanata Mu'adhin. Yace saboda ni ban iya gunagunin da kuke ba ya manzo Allah, wato yawan addu'a da kake da yawan tahiya, yawan zikiri, yawan sujuda, ya ce ni ban iya wannan ba, ban iya irin na Mu'azu ba, da haka abin da na yi kawai kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce ala hadha nudandin, ai mu din ma duk abin da kaga muna yi da kace yayi yawa din, duka akan wannan muke kai kawo, akan neman shiga aljanna da neman tsira daga wuta. Duk abin da mutum yake a duniyar nan babu abin da yake mishi muhimmancin wannan. Domin ya shiga aljanna to ya samu tsira. Za a kira shi a ce ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Udkhulu abwaaba jahannama Khalid, afwa, udkhulu abwaaba, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Malaiku za su kira, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Malaiku su shigo ta kowace ƙofa suna muku lale maraba, marhaban, amince tabbata a gare ku. Shikenan ko mutum ya manta duk wani bala'i da duk wani rikici da wata damuwa ta Najeriya nan sai ya manta ta. Annabi ya ce in aka ɗauki ɗan aljanna za a nemi wanda ya fi kowa shan wahala a duniya cikin aljanna, sai a je sai a tsoma shi a cikin aljanna, tsomawa ɗaya sai a fito da shi, sai a ce mishi ya kaji? Ce na ji daɗin da ban taɓa ji ba. Ka tuna wata wahala da ka sha a duniya? Manzo Allah ya ce mutumin nan zai rantse da Allah ya ce ma marrabiya sharrun qattu, ya ce wallahi bai taɓa tuna wani bala'i da ya ji ba a duniya. Su kaga babu wanda ya kai dacewar ya dage wajen neman aljanna kamar wanda yake rayuwa irin wannan yanayin da muke rayuwa ko mutum zai bi babu in bai samu duniya ko bai samu lahira ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya bayyana cewa dan aljanna in ya shiga zai ji ya manta duk wata wahalar duniya da yake sha. Ya ce musu kuma mu ma akan wannan muke ta kai kawo don mu samu aljanna. Saboda haka nake ganin yana da muhimmanci a mu kalli waɗannan hadisai kallo na natsuwa don mu ga me muke nufi da kasancewarsu rukunai na shiga cikin ɗabi'a ta gari. Hadisi na farko faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah kuma ya imani da ranar lahira, Nabi ya ce falyaqul khairan, ya faɗi magana mai kyau, aw liyasmut, in kuma ba zai iya faɗan magana mai kyau ba to ya shiru. Mu duba yadda Annabi ya sa sharaɗin imani da Allah. Ka yadda Allah ne Ubangijinka, mahaliccinka, shi kake bautata ma, yana jinka yana ganinka, ya sa mala'iku su rubuta duk abin da kake faɗa da wanda kake aikatawa, kuma za ka mutu ka koma gare shi, kuma zai maka hisabi, zai maka sakamako na ayyukanka. Imani da Allah da imani da ranar lahira muhimman abubuwa ne a cikin aƙidar musulmi. Babu wanda zai zama wato musulmi kuma ya tsira ba tare da yana da wannan imanin ba. Tun dai da gaske ne wannan imanin naka ya cika, Nabi ya ce to duk zaka faɗi magana ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru. Menene alkhairi? Ka faɗi gaskiya, ka faɗe ta inda ya dace, sanda ya dace, ka faɗi abin da wato zai zama amfani gare ka da wanda yake sauraron ka. Wato duk sanda ka faɗi magana ana so ka tsaya ka kalle ta, shin maganar na alkhairi ce? To sai ka faɗi. Ba alkhairi bace sai ka fasa. To wannan shine turke na farko a cikin ɗabi'a ta gari, wanda malamai suka mishi take da siyanatul lisan, kiyaye harshe. Domin shi kuma harshe ɗin nan, kamar yadda muka ji tun farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman abin da zai kai mutane aljanna Shine tsoron Allah da ɗabi'a ta gari ko? Kuma annabi ya ce mafi girman abin da zai kai mutane wuta babu kamar abin da harshen su ya kira musu. Da ya ce wa Mu'azu, kuffa alaika hadha, ka kiyayi wannan da kake ganin sa. Mu'azu ya ce, awa nahnu mu'akhaduna, shin za a kama mu bima na takallam, abin da muke faɗa, maganar da muke ta yi ɗin nan, wai dama ana ƙididdige ta? Da bai ce mishi, faqilat ka ummuka ya Mu'az, kai ko ka bani mamaki Mu'az, kai baka san cewa babu abin da zai kifa mutane akan fusakunsu a cikin wuta kamar abin da harsunan suka girba ba? Saboda idan kana so ka tsira sai ka kiyaye harshenka daga duk kalmar da za ta fita. Allah ya ce ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata kalma da za ta fita daga bakin mutum sai ya zama akwai mala'ika da ke kiyaye ta, yana nan yana rubuce da ita. Su ranar alkiyama sai hadha ma ladayya atid, ga abin da aka ce na kawo. Alqiya fi jahannama kullu kafarin anid. Allah gafarta mana. Saboda haka abin da ake so idan mutum zai magana ya tsaya ya lissafa ɗayan abu uku ne: ko dai abin da ya bayyana ƙarar cewa magana ce ta alkhairi, magana ce wadda ba ta cikin saɓon Allah, ba ta cikin ɓarna, to sai ka faɗi. Ko kuma abin da ya bayyana ƙarara cewa magana ce ta sharri, kamar ƙarya, kamar ƙage, kamar cin naman mutane, kamar annamimanci, kamar haɗa husuma, kamar zagi ko ashariya ko la'anta ko duk wani abu daga cikin abin Allah wadarai. To wannan abin da ake so shine ka kame bakinka ka faɗa. Na uku, ko kuma ya zama ta rikice ma, shubuha kenan, rabinta alheri rabinta sharri. To yan a nan me ka'ida? Fa man ittaqa shubuhat faqad abra li dinihi wa irdihi. Ita ma sai ka kame baki, ba sai ka faɗa ba. Ta yi koda maganar mai kyau ce ko kuma gaskiya ce ba ƙarya ba ce, amma za ta iya haifar da wata husuma, za ta iya jawo rigima ko yanke zumunta ko ɓata tsakanin wasu masu ƙaunar juna, ko za ta kashe aure, ko za ta jawo wani tashin hankali, ko za ta fita a wurin da za ta zama shubuha ko ɓarna ko damuwa ga wasu. To wannan ma duka sai ka kame bakinka daga ambatanta, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Tirmidhi, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da ke maka damuwa zuwa ga abin da baya shi da damuwa a zuciyarka. Asasin wannan ka'ida ta farko ta saunin lisan shine faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah ko ku faɗi magana wacce take miƙaƙƙiya, wacce take akan hanya. Idan kun yi haka, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai gyara muku ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratu Al-Ahzab kenan ko kullum ana karanta ta a cikin hurbatul haja. Ta rukuni na biyu daga cikin wannan rukunan shine al-bu'du anil fudul, nisanta daga shiga zancen da ba ruwanka. Shine ke cikin hadisin min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Duk wani abu da babu ruwanka to ka fita daga sha'anin shi. Al-fudul, ban san me za a ce mishi da Hausa ba, shine wato zangayi ko zakewa ko shiga sharaba shanu, shishigi shishigi yawa. Abinda bai shafe ka ba ka je ka shiga. Yanzu a zamanin nan babu abin da mutane suke gani kamar nakiya mai zaki kamar wannan, musamman ta hanyar amfani da social media. Abinda mutum bai san kanshi ba, bai san ya ake ciki ba, da sunan bin trending ko da sunan comment ko da sunan content creation, shi ma yana so ya samu kuɗi, zai ta shiga abin da bai sani ba, ya ta ɗago kanshi zunubi wanda yake unnecessary zunubi. Zai iya wadatuwa daga wannan zunubi ba sai ya ɗauke shi ko bai asara komai ba. Mutane da dama suna kutsawa cikin mutuncin wasu bayin Allah, cikin magana da ba su san kanta ba, su yi ƙage, su yi sharri, su yi ƙarya, kuma suna ɗauka wai shikenan sun ruwa ta sha. Da waɗanda suke wannan abin da kaɗai 'yan jarida ne, su kaɗai suke da wannan matsala, amma yanzu kusan kowa ma ɗan jarida ne. Hasali ma yanzu 'yan jarida ba su da aiki, duk mutanen gari sun ƙwace musu aiki.
Ba yaɗa labarai ba ne aikin su, kafin su yaɗa kowa ma ya ji. Babu editing, babu tacewa, babu zuwa press, babu komai, kawai raw ɗanye daga inda yake faruwa. Wani abu Larabawa suke ce ma albathul mubashir, ko wato live coverage, irin da ake daga filin yaƙi ɗin nan. To haka mutane da suke wannan ta'asar. To mafi yawan mutane da suke shiga cikin abin da babu ruwansu, babu abin da suke illa zubawa ladansu cutar kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa, kun san waye fallasashe? Sahabbai suka ce, mu muna ganin fallasashe shine wanda bai da ko kwandala ko bai da abin da zai kama ya sayar yana da buƙata. Annabi ya ce ba shine fallasashe ba. Fallasashe shine mutumin da zai rayu a duniyan nan, ya sallah, ya azumi, ya tauhidi, ya biyayya iyaye, ya sadaka, ya kyauta, ya duk ayyukan alkhairin da ake, ya tara lada mai yawa. Amma kuma qad zalama hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha, amma kuma ya zalunci wani, ya ci mutuncin wani, ya ma wani kage, ya cutar da wance, ya wa wani kazafi, ya tara zinubai kuma da yawa kamar yadda ya tara lada. Ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa yu'khadhu min hasanati wa yu'ta hadha, sai a ɗauki ladan shi abawa ne, sake ɗauki ladan shi abawa ne, kafin an kara ladan shi ya kare, saura zunubi, a sake lafta mai zunuban wasu, duk sai an biya su haƙoƙinsu. Hatta waɗanda suke ‘yan wuta, in kai ɗan aljanna ne, ba fa za a baka tafi aljanna su su tafi wuta ban akwai haƙƙin su a hannunka sai an cire musu. Har wanda ya tafi wuta sai an cire mai haƙƙinka, haƙƙin shi da ke kanka. Hatta dabbobi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa za a tsaye da mutane ala arsatil janna, a bakin ƙofa aljanna za a yi musu waqifuhum innahum mas'ulun, sai an tambayi kowa a wajen fitar da haƙƙin mutane da ke kansa. Saboda haka fallasashe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wanda zai zo ranar alkiyama da wannan tarin aikin lada, amma kuma da tarin amanoni da damuwa tsakanin shi da bayin Allah. Allah madaukakin sarki na iya yafe masa abin da ya ci na haƙƙin ubangijinsa, amma haƙƙoƙin bayin Allah, Allah ba zai yafe ba, kuma su ma bayin ba za su yafe ba, za su karɓa ko da a wurin mazowa jini ne kuma kusanta, saboda darajar lada a wannan rana. Saboda haka kafin a gama hisabi, wannan bawa zai wayi gari bayi da komai sai tarin zunubansa da kuma laftin zunuban mutanen da ya cutar an ƙara masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce daga nan kuma sai a kai shi wuta. Nabi ya ce wannan shine fallasashe. Wato kamar koda a nan duniya ne a ce mutum ya wayi gari da safe yana da arziki miliyoyin kuɗaɗe, amma kafin yamma an gama kwasan dukiyarsa ɗin nan, an biya waɗanda ya cuta har dukiyar ta ƙare, kuma an wuce da shi gidan yara an kulle shi, har yanzu ana bin shi bashi. Ko a nan duniya ne ya fallasa. To ana cigiyar wani mai wata mota ABC 334 TP ya zo ya janye ta daga inda ya ajiye kamar ta tara hanya. Allahul musta'an. To wannan hadithin abin da yake nuna kenan, cewa mutum zai iya fallasa idan yana magana, shiga abin da ba ruwan shi, shine shishigi da shiga shara ba shanu. An ce a cikin hadisin mutum ya bar abin da babu ruwansa. To amma ko ta fassara da mutane suke ma wannan hadisin ta son zuciya, ya kamata mai ishara zuwa gare ta, shine har abin da ya kamata mutum ya magana, kamar yin tankiya ko wa'azi ko amr bil ma'ruf wa nahy munkar, sai wani ya ce ai shi ba ruwan shi, ai min husni islam mar'i tarku ma la ya'ni. A'a, ba haka yake nufi ba. Abin da yake ma la ya'ni shine shiga cikin rayuwar mutane, tambaya wai wani hali ne yake ciki, ni kwanan nan na ga baya fita, ko an kore shi aiki ne, wani fa sun bata da matar shi, ko na ji labarin an ce ta yi yaji ba, kaga yadda shagon wani ya kare kuwa, anya da lafiya kuwa, ki ai kamfani ne da bashi kaya. To wannan shine ma la ya'anika, babu ruwanka da wannan. Zaka je ka shiga ne kawai dan ka ɗibo kanka zunubi, ka cutar da kanka, kuma idan magana ta koma kunnensa ka cutar da shi, sannan ko da bata koma kunnensa ba mala'iku sun rubuta. To wannan shine rukuni na biyu da ke gyara halin mutum, shine mene? Fita sha'anin abin da babu ruwanka. Ina fata muna ganewa. Rukuni na uku shine a adabul insiyaq ma'a infi'alun nafs, Kar ka biye ma ranka, kar ka biye ma zuciyarka. Shine wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab, la taghdab. Wannan hadisin ka kuma za ga Ibn Rajab ya mushi sharhi mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana ta cewa yi min nasiha, yi min wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kada kai fushi, domin shi fushi a wato ɗaya ne daga cikin wasuwasi na shedan da yake ma ɗan adam ya tunzura shi. Idan kuma ya tunzura shi, duk abin da zai aikata zai wayi gari ne, kamar Larabawa suke cewa al-ghadabu awwaluhu jununun wa akhiruhu nadmun. Haka Larabawa suke faɗa a azancin su cewa shi fushi farkonsa hauka ne, wani nau'i ne na hauka, ƙarshensa kuma nadama ne. Da haka za ga idan mutum ya fushi, hata magana bai iya magana da muryar shi wadda ya saba, sai ya yi shouting, sai ya ɗaga murya. Me ke sa ya ɗaga murya? Saboda ya fita daga reasoning ɗinsa, ƙwaƙwalwarsa yanzu ba ta lissafi daidai. Ko kamar yadda malaman psychology suke cewa akwai wani psychological distance, akwai nisa tsakanin shi da mutane a tunaninsa. Saboda haka zai ga cewa ba za su gane da gaske yake magana ba sai ya yi ihu ɗin nan. Shi za ga da mutum ya fushi yake ihu, kuma nan da nan wato system ɗin jikinsa yakan canza, gudanar jininsa a zuciyarsa zuwa gaɓoɓi za su hauhawa. Wani ma yana iya kamuwa da wata damuwa daidai lokacin, kamar hawan jini, kamar wani attack na wani cuta yana da ita. Duk wannan kaga cutar da kanka ne kafin ka cutar da wanda kake mu'amala da shi. Sannan kuma ƙarshen shi nadama ne. Ba a taɓa samun wanda ya fushi ba, inda mai hankali ne, ya zartar da wani hukunci, face idan ya dawo cikin hayyacinsa sai ya yi nadama wannan hukuncin, sai ya ji cewa abin da ya bai kyauta ba, sai ya ji kunyar abin da ya yi, sai ya ga kuma cewa ya yi asarar mutuncinsa, ko ya yi asarar wani abu da ya mallaka, ko wani abu da yake ganin darajarsa. Akwai wannan ya fushi sai ya ɗauki yaro ma ya jifa da shi, ko ya fasa TV, ko ya jima wani rauni. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Dawud, Ahmad ma ya rawaito shi, yake cewa idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis. Idan ɗayan ku ya fushi, in yana tsaye ne to ya samu ya zauna. Fa in dhahaba anhu al-ghadabu, idan ya ji ya huce to alhamdulillah, wa illa in bai huce ba falyatja, ya samu ya kishin gida. Malamai suka ce ma'anar wannan shine dan kai aikata wani aiki. Dan kaga wanda yake kwance da wuya ya iya wani abin da zai zo yana nadamarsa. Ya fi kusa da abin da zai ji nadama in yana zaune, kamar yadda ya fi kusa da shi yana tsaye. Kaga yana tsaye zai iya takawa ɗaya biyu ko ya kai mari ko ya kai naushi, amma yana zaune kaga watakila ba zai kai haka ba ko balantana kuma yana kwance. Sannan a wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda shi ma Bukhari ya fitar da shi a cikin Abdul Muhur, Annabi yake cewa idza ghadiba ahadukum falyaskut. Idan ɗayan ku yayi fushi to yayi shiru kai ya magana. Kaga an hana magana, an kuma hana aiki. Shine aka ce ka samu wuri ka zauna kar kai wani aiki, ko kuma daga zaunen ma ka kwanta, kuma aka ce ka kai magana. Saboda in ka bi wannan dokar ba za ka zo daga baya kana neman fatawa cewa Allah algafata malam, ni ne na fushi kuma na faɗi kalma wa matata na ce kaza, kuma saki ne kalma, yanzu kuma ya ce to kuma wallahi fushi na yi. Ai ana samun irin wannan da yawa ko? Ina Malam Abraman su ne alƙalai, ya kuke hukunci da wannan ne? Ana samu kuma sakin ya saku ko? Idan mutum ya je fushi ya je saki matar shi, ni da aka tambaye da cewa nake a to dama an zuwa lafiya ai ba a saki ai, dama shi saki ai sai an samu fitina ake yin shi ko? Saboda haka ai da gaske ne kai saki, in baka amince saki ba ne sai to ku tafi gun su Malam Abraman, su ne alƙalai. Wannan yafi ƙarfin mai fatawa sai dai alƙali. Galibin mutane da suke yin irin wannan sukan dawo su yi nadama. Galibin su da wuya ka ga mutum in dai dama mai hankali ne ya fushi ya yanke wani hukunci to sai ya dawo daga baya yana nadama, wataƙila kuma ya fuskanci wata jarabawa a ciki. Saboda haka abin da ake so dama kar ka yi magana, ballantana ka faɗa abin da zai zama ɓatanci. Ballantana a wannan zamanin kana magana ma baka san ba ne, baka sani ba wani ma na rikodin ɗinka, wani na nan wani munafikin yana rikodin. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan abubuwa guda biyu an hana yin su lokacin da mutum ya fushi, magana Ko yin wani aiki da za ka yi nadama. Saboda haka an yi mana misali da fushi ne don ya wakilci sauran ɗabi'u, wato ya zama kai mutum ne mai iya controlling ɗin emotions ɗinka, particularly fushi, saboda fushi yana taimakawa wajen yin kurakurai da yawa. Shi yasa yana daga cikin abin da shedan ya fi so a cikin ɗabi'un da zai ziga mutane shi ne ya sa su yi fushi ya su sakin aure. Ya zo a cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da labarin cewa kullum idan gari ya waye, shedan yana raba ma shedanu ma'aikatansa ayyukan da za su yi masa na batar da mutane. Idan suka dawo suka kawo rahoto daga baya, yakan jinjina ma wanda a cikin rahotonsa ya ba da labarin cewa ya shiga gidan ma'aurata wane da wance, ya sa musu wasuwasi, ya fusata su har sun yi cacar baki, sun yi fada, kuma har aure ya rabu. To wannan shedan yana farin ciki da irin wannan mummunan aiki. Allah ka tsare mu. Abu na huɗu daga cikin turakun da muka ambata, waɗanda su ne turakun da suke baiwa mutum kyakkyawar ɗabi'a, rukunnan ɗabi'a mai kyau, shine salamatu sadr. Ya zama ƙirjinka lafiyayye ne, zuciyarka lafiyayya ce, kamar da muka ambaci labarin wancan mutumi abokin Abdullahi dan Amr dan As. Wannan shine abin da mu samu a cikin hadisin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi ne wanda yana cikin Bukhari da Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku baya zama mai imani har sai ya zama yana so wa ɗan uwansa musulmi abin da yake so wa kansa na alkhairi. Yadda yake son ya zauna lafiya da iyalansa, haka yake wa saura fata. Duk abin da yake nema na alkhairi a rayuwarsa ko sana'arsa ko aikinsa na gwamnati ko a cikin iyalansa ko a cikin kasuwancinsa, to baya jin baƙin ciki ko damuwa in ya ga wani musulmi ya samu. A cikin wannan, wato wajibi ne ya zama zuciyarsa ta wofanta daga munanan ɗabi'un da ke lalata zuciya, irin hassada da ƙeta da mugunta da rashin kirki wanda ɗan adam yake fama da shi a kodayaushe. Kai ya zama mutum ne mai hassada wanda yake ƙyamar ya ga wani ya samu alkhairi. Kai ya zama mutum ne mai gilli wanda yake da mummunan fata ga yan shi musulmi. Kai ya zama mutum ne wanda yake mai mummunan zato da munanawa musulmi zato. A shi yasa har addu'a aka koya mana mu dinga yi kullum cikin faɗin Allah, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah kar ka sanya gillu, wato mummunan tunani game da muminai a cikin zuciyarmu. Ya zama mutum ɗan uwanka ne musulmi, amma ka kafa mai ƙahon zuƙa, ka tsane shi, kana baƙin cikin ka ji ya samu wani alkhairi. Shi mahassadi, kamar da malamai suke cewa, yana jayayya ne da hukuncin Allah. Wato yana ganin wane da Allah ya bashi abu kaza, to Allah bai kyauta ba, Allah bai iya ba, ba haka ya kamata Allah ya ba. Wannan shine mafhumul muwafaqa na aikin mai hassada. Allah yana raba rahamar shi, kamar da yake cewa ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Da mutanen Makka suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hassada cewa dan me Allah zai bashi annabta, da su da Yahudawan Madina duk sun shiga cikin wannan mummunar aiki. Shine Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, to wai su za su raba rahama Ubangijinka, rahama a nan wato annabta. Allah ya ce alhalin mu muka rarraba musu rayuwarsu ta duniya, muka yi wasu iyayen gida, wasu yaran gida, wasu attajirai, wasu talakawa, wasu shugabanni, wasu mabiya, wasu masu ƙarfi, wasu marasa shi. Allah ya ce saboda wasu su riƙi wasu a matsayin wato abin da za su dinga musu aiki. Allah ya wasu masu wadata don su buƙaci zuwa ga direba, su buƙaci zuwa ga lebura, su buƙaci zuwa ga mai wanke-wanke da mai wanki da sauransu. Yadda suke da buƙata zuwa ga wannan talakawan, haka talakawan suke da buƙata zuwa gare su. Allah ya ce rahama Ubangijinka ta fi alkhairi fiye da abin da mutane suke tattarawa. So wannan abin da Allah ya bayar, kai kuma sai ka ji a zuciyarka ba ka so Allah ya ba wani.
Wani ko labari ya ji an ce wane ya yi kasuwanci ya ci riba, sai ya ji bakin ciki. Wane ya gama makaranta ya samu first class, sai ya ji bakin ciki. Wane ya ƙara aure, wane ya sai gida, sai ya ji bakin ciki. Abin da yake so ya ji an ce ai wane kidnappers sun kama shi, ai wane an ƙwace mishi waya yau a kasuwa, ai wane yayi wata kwangila amma an ƙi biyansa, sai ya dinga jin daɗi a ransa. To wannan yana daga cikin mutane mafiya munin zuciya a cikin musulmi. Allah ka tsare mu. Saboda haka mai ƙoƙari ya zama zuciyarmu ta zama wankakkiya daga waɗannan munanan abubuwa. Waɗannan abubuwa idan ka kalle su sai ka ga cewa kamar da malamai suka ambata, su ne abin da ke gyara zuciyar mutum ya zama mutumin kirki. Shi yasa a cikin hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah yake cewa ala inna fil jasadi mudgha, lallai a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idza salahat saluhal jasadu kulluhu, in ta gyaru shikenan komai ya gyaru, wa idza fasadat, idan ko ta lalace, fasadal jasadu kulluhu ala wa hiyal qalb. Nabi ya ce zuciya in ta yi kyau to komai yayi kyau, in zuciya ta lalace to komai ya lalace. Yan uwa musulmi, waɗannan abubuwan guda huɗu su ne rukunnan kyakkyawar ɗabi'a. Rukuni na farko kamar yadda muka ji shine wato mutum ya kasance wanda yake kiyaye harshensa, saboda harshe zai halaka mutum bai kiyaye shi ba. Rukuni na biyu, mutum ya kasance wanda yake iya manejin fushinsa. Na uku kenan kai. Rukuni na biyu, mutum ya zama cewa wanda yake gujewa shiga abin da ba ruwansa. Rukuni na uku shine mutum ya iya manejin fushi, wato control akan fushinsa da hayayyakowarsa. Rukuni na huɗu shine ya zama mai tsarkin zuciya wajen mu'amalarsa da mutane. Idan mutum ya samu wannan, zai ga cewa insha Allah ya samu kyakkyawar ɗabi'a da ta kai shi ga aljanna. To abin da ake so da musulmi idan ya ji an yi irin wannan wa'azin, kar ka fara tunanin wani third party ka ce wannan ko da wani ake. A'a, kai da kanka tukunna ka karu. Kar ka fahimci ka wannan Alhaji wani kenan, su ne suke da irin wannan mugun halin. Kaka tuno wani cousin ɗinka ko wani makwabcinka ko wani sirikinka ko wanda ya kasa ka a nema wuri, kaka tuno kowa. Fara tuna kanka. Abu Huraira radiyallahu anhu, ranar da ya zo musulunta, ya zo ya tarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Khaibar. Suka zo a cikin taron jama'a za su musulunta, sai suka tarar wani limami yana sallar asubahi, sai ya karanta wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun zuwa ƙarshen ta. Abu Hurairah ya ce ina ji sai na ce da wani ake. Ya tuna wani attajiri a garin su wanda ya shahara wajen tauye mudu. To ba a so ka fara tuno wannan din, ko mun gane? Tare da cewa wani lokaci we cannot help it, amma dai yi ƙoƙari ya zama kai zaka ci ribar karatun, kai za ka yi wa kanka gyara. Gyara na farko shine kasancewa hali nagari Allah ne ke bayarwa, ko to ka roki Allah ya baka. Amma kuma bayan ka roki Allah ya baka, sai ka tashi kuma ka yi gwagwarmayar samu. Kamar da aka hada da hali nagari da arziki aka ce duka Allah ke bayarwa ko, amma yadda kake addu'a Allah ya baka arziki, kuma kake tashi ka nema, wato sai ka haɗa aikin da kuma neman dace a wurin Ubangijinka. Idan Allah ya soka da kyakkyawan makoma, sai ya haɗa maka, sai ya baka damar wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wanda ya so a cikin ku ya daidaita, ko ba wanda ya daidaita sai Allah ya bashi daidaituwar. Kaga Allah ya ba mu damar mu tsaya akan hali ko tafarki mai kyau, amma ba za mu iya yi da ƙashin kanmu ba sai Allah ya ba mu gamdakatar. Saboda haka mu yawaita addu'a wajen neman Ubangiji ya sa mu dace da halaye na gari, sannan kuma mu tashi haikan wajen yaƙan munanan halayen da ke tsakankaninmu don mu tsira a wurin Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Ina ganin ba tare da dogon zance ba, don ya kai dogon ma'aiko, wannan ya ishe mu matashiya ko ya ishe mu abin tuttunawa wanda za mu yi ɗaukan shi a matsayin nasiha da na wa ni kaina da kuma kudu ke saurare na.
Da fatan abin da na faɗa wanda zama daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladan shi ni da ku gaba ɗaya. Yadda muka tare ɗin nan, Ubangiji Allah ya tara mu a cikin cetonsa da rahamarsa. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke sauraron magana su mafi kyau. Allah kuma ya sanya mu cikin waɗanda mala'iku za su lulluɓe su da fuka-fukan su dinga musu salati, kamar da Annabi ya ce waɗanda suka zauna wajen sauraron nasiha ko wajen sauraron ayoyin Alkur'ani. Ina wa kowa fatan alkhairi, ina kuma kowa godiya tun daga kan shugabanni da sauran ma'abota a wannan wuri da waɗanda suka kula da wannan ainihin wato tattaunawa da ma'aikatan jarida 'yan social media. Na kowa godiya. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.